Waƙo mana Malam Ibrahim tun faɗin shi ma an jabat hudun min al-ghawani fi kulli ma mada min az-zaman كمثل أم شيخنا الرباني عائشة طاهرة الحسن. Yace fama li hawaiyatin fahrun kamala me yasa? Yace bi shaykhina imam ulama. Har ya zo ya kai inda Shehu Tijjani ya gagari duniya, nan na ce ya ajiye inda yake ce mana sun martakat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiya. Shehu Tijjani dukkan ulumu da ka sani ana koya, a sa gaba a koyi, a ce malam ya koya, shine muke buga ramzin shi kamar ilimin da ake ambata da suna tafalala, Shehu Tijjani ya san su. Tababa'u, Shehu ya san su. Muhaƙa'u, Shehu ya san waɗanda ulumu. Tafalala wannan ta ishara yake yi zuwa ga ilmin tauhid, ilimi na sanin Allah. Shehu ya san tauhidi sosai. Ta fa kuma fiqh, yana ishara zuwa ga ilimin fiqh. Shehu fakihi ne a zamanin shi, fuka a usul sallama mai sun ce Shehu kafi. Don na tuna shi da Tayyib bin Kirani, wani waƙi'a da ya ratsa gaban Sarki Sulaiman akan tafsiri na suratul Fatiha da suratul Nas. Shi malamin nan a Tayyib bin Kiran shi ne wanda yake mufassir. Bayan ya yi fasara ya ƙare, sarki ya waiwayi Shehu Tijjani yake ce mai, ko da wani ra'ayi da za ka faɗa a kan abin da malam wane ya faɗi? Shehu Tijjani da ya buɗe baki, ka rantse da Allah wanga malamin bai faɗi komai cikin suratul Nas. Balle inda ya kai inda malamin ya yi tatwilat, ya yi dogon zance, ya yi zance mai tsawo. Shehu Tijjani ce waɗannan zancen nan duka harajin mawdu, ce wanga zancen bai yi munasaba ba da abin da ake ciki. Wanga abin shi ya motsa ɓacin ran malamin da ya fasara. Ya ce yaya za ka faɗi haka? Malam mai tafsiri kaza ya ce kaza, tafsiri kaza ya ce kaza, yaya zan faɗa? Ka ce a ai zancen ba da kai nake ba, da su masu tafsiri nake, ba maganar ka ba, da su da suka faɗan da su nake, ba su yi daidai ba. Hujja na abu kaza, abu kaza, abu kaza. Aka kuma saurari shi Tijjani akan wannan. To haka Allah ya sare mai, ya san luga sosai, ta faɗa lamin nan luga, nunin nan nahu, wanda ilmaiya huɗu kenan jere wuri ɗaya, Shehu ya san su sosai. Bayan wannan ya san tababau, ya san ilimin nan na sarfu, tasrif. Sannan Sheikh Tijani ya san ilimin nan na balaga, tababa'u. Sannan ya san kuma ilimin nan na lugha, na ce can ko ta ba ba'u, balaga, badi. Sannan akwai ilimi na wanda Halil ya kawo. Ilimin Halil shine aro, ilimin nan na waƙe. Ilimin waƙa Shehu Tijjani ya san shi sosai, kamar yadda ka san ɗaya rabin biyu, haka Shehu ya san aruda. Ilimi ne mai wuya, saboda in ba ka san shi ba ka iya kai ba. Alilul Farahidi shi ya kawo wanga fanni a duniya. Shi kuma sanadi a zamanin da Imamu Sibawaihi ya ƙara karatunsa, ya bar makaranta, ya koma inda zai koma, almajirai suka gane ai yau duniya almajirin nan na Halilu shine Sibawaihi ya fi Halilu fahimtar nahu. Shi almajirai suka fashe aka koma wurin Malam Sibawaihi. An koma wurin Malam Halil, hankali ya tashi, shi ya kulle makaranta. To da ya kulle makaranta ya je Maka, ya je ya yi hajji, wurin dawowa kenan ya haɗu da wani makera. Wurin keran nan ne Allah ya taimake shi ya samu waridin da na ilimin aroda. Walillahi alhamdu, da ya dawo makaranta ya buɗe makaranta da wata sabuwar ilimi. Siba na can ya samu labari, ai ga malam ya kawo wani sabon ilimi kuma a duniya. Shi ya ce almajirai ya karatu ya ƙare, zan koma makaranta.
Shi ma ya kulle makarantar ya dawo wurin malam ya koyi aro. Amma da Larabawa suna zuba waken ne kara zube. To a nan aka samu ilimin aruda. Sheikh Tijjani ya karanci aruda, ya san shi sani sosai. Tababa'u kenan. Sannan muhaqa'u, mimin nan ilmul mantiq. Shehu mantiqiyu ne, ya buɗe baki za ka son ya rufe bakinsa. Maulanmu Shekul Islam wasu sa'adatul anam na cewa inni Ibrahimu al-Kaulahi na ce muku malam wani malami ne, ku yadda malami. Ya ce to Shekh Tijjani malam duniya ko ina Shehu ya asira. Wannan shaida na Shehu Ibrahim ai ya ishe ku. To bayan ya san mantiq, shega ha hadis kenan. Shehu Tijani malamin hadisi, ya hafaza hadisai dubbai a kansa. Sannan muhaƙa kan ga Ƙur'ani, Shehu Tijani masanin Ƙur'ani. Wata rana ya tashi ran Juma'a zai zo masallaci, shi ko yana shigowa masallacin da hantsi. Akwai wani ya bar su ya samu labarin wani malami masanin Ƙur'ani a nan ƙasar su Shehu Tijani, yana nufin zai zo ya koyi karatun Ƙur'ani wurin wannan malami. Yana zuwa shi ga wani baba kan alfadari yana zuwa masallacin Shehu Tijani ke. Baban ya mai kyau, maimakon ya ratsa ya tafi, shi yana bin baban da kallo, yana bin shi, kuma bai san Shehu Tijani. Har ya ka kai ƙofar masallaci, Shehu ya sauka ya shiga ya zauna, shi ma zo kusa da Shehu Tijani ya zauna. Shi ko baban ga hafizin Qur'ani. Wai Shehu Tijani bayan ya zauna ya yi nafila raka'a biyu, shi ya ji ya kamo suratul Baqara, yana suratul Baqara. Kamin liman ya shigo za a yi huɗu ba, shi yana jin yana karanta suratul Nas saboda zafin harshen Shehu. Sai ce, ah, da kuwa nufi na in je wurin malam wani, ai na samu malam. Nan ya zama almajirin Shehu Tijjani a kan Qur'ani. Shehu ya san Qur'ani yadda yake mutu a san Qur'ani. Yasa malam can yake ce mana wa hafizal Qur'ana fi sab'i sinin an shaykhihi al-alim Izzuddin al-Matin, wa ba'da za ishtaghala bil ulum faj'ala al-ghamid kal maftuh. Bayan Shehu ya karanci Qur'ani, ya san usulul fiqh, ilimi na usulul fiqh, ba zallan ka bani hujja ba marka ba, ka ce min alwala uku uku ake wanke gaban farko, baki uku ake, menene markanka baka sani ba, baka san maharajin hadisan ba. A'a, Shehu ya san usulul fiqh yadda ya kamata a sani. To wa'annan shine abin da malam ya waƙa mana, kuma ya ce mana hudun min alqawani, farkon baitin kenan, ma an jaba wata mace min algawani a cikin matattaki waɗanda suka wadatu, alghani wanda ta wadata da kyawunta ga buran yin kawa. Ita kyauta ya ishe ta, ba shi ta yi ado ba. Wata mace irin masu kyau wanda kyauta ya kai yadda na faɗanta, ma an jabat, ba ta haihu wani ɗa ba a sararin duniya, a doron duniya. Ma an jabat hudun, mace ba ta haihu wani ɗa a cikin matattaki waɗanda suka wadatu da kyawunsu ga buran yin kawa ba, ka misalin ummi shahi na kamar tankan ɗan nan da shehin ganamu wanda ke tunkuɗa mu zuwa ga Allah ta haihu. Ita ce Nana Aisha. Ita ce wa? Ita ce Nana Aisha. Ma an jabat hudun min al-ghawani fi kulli ma mada min az-zaman. Baitin da ke bi sadar al bait kenan ko. To a cikin duk zamani ba a samu wata mace wadda ta wadatu da kyawunta da ta haihu ɗa kamar irin fasalin nan da na nuna ba. Ya ce kamar uwar da Sheikh Tijjani ta haihu ya zo duniya, shine Ahmad Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi. She toke ya ce siwan lawati ji'ina bil muhtar wa hizbihi wa sahbihi al akhyar. Allahumma sai dai matattaki waɗanda sun ka zo da Annabi Muhammad. In ka fidda iyayen Annabi Muhammad a cikin matan duniya, wa hizbihi, in ka fidda matattaki da suka zo da annabawa a duniya, Wa sahbihi, in ka fidda matattaki da suka zo da sahabban annabawa a duniya, in wa'annan sun fita a duniya baki ɗaya, ba kuma wata mace mai daraja mai alfarma da ta haifo wani ɗa mai daraja mai alfarma kamar irin ɗan nan da Nana Aisha Alhassani, wadda take abar katangancewa, ta haifo ta kawo mana a duniya. Uwar Sheikh Tijani kenan, Nana Aisha, mutuniyan kirki, an gwada irin akhlaqanta, ɗabi'unta kyawawa. Sa'ilin uban da ya haife shi kuma shine Sayyid Muhammad bi fathi mim al-awwal, mimin nan na farko ka sa mai nasu ma Muhammadu, ba Muhammadu ba, baban Shehu Tijani ke. Mutumin kirki ne, halwati ne, yana da ɗaki a gidansa, ba mai shiga ɗakin nan shi ne da zikirin ba. Sannan irin sufayen nan ne da ke zubo star a huskarsu, don da ka gan huskar shi jazba sai ɗauke. Kuma ɗakin nan da yake zikirin an ce yana nan har yau, in ka je ƙasarsu, garinsu, ka ga ɗakin nan ƙofa buɗe, amma baka ci maganin da za ka shiga cikin wannan ɗakin. Walillahi alhamdu, halwati ne kuma malami ne mai karantarwa, malami ne masanin hadisi, masanin Qur'ani, uban Shehu Tijani ke. Kaga an gamu da uba mutumin kirki, an samu uwa mutumin kirki, shi Allah ya ba su ɗa wanda ya ɗara su kirki, shi ne Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. To Sheikh Tijani falillahi alhamdu, da za a tambaye ka wani lokaci ne aka haife shi, shine malam ya dunkule duka cikin baiti ɗaya inda yake ce mana hassala mafharar ula hina wulid. In za ka hasabe hassala mafharar ula hina wulid, ya baka 150. Wanga ramzi kenan da aka haifi Sheikh Tijani. A haifi Sheikh Tijani ya zo duniya hijiran annabi na 1150. Adadin hassala mafharar ula kenan hina wulid. To shi malamin da Allah ya taimake mu kuma ya shirya mana wanga wake muke karantawa, Allah ya sa uban shi ya kai matuƙa cikin son Sheikh Tijani. Ya roƙi Allah, Allah ya bashi ɗiya uku. In ya ba shi ɗiya uku, zai raba musu sunan nan na Sheikh Tijani. Allah kuma ya taimake shi ya samu yara uku. Na farko ya sa mai suna Ashek, na biyu ya sa mai suna Ahmad, na uku ya sa mai suna Tijani. Tijani ke ga yawan gawake da muke fasantawa. Allah ya ba mu albarkacin su. Domin faɗa gwargwado kamin fita littafin ya so mu kora inda Allah zai sa mu kai kamin da za mu samu dare na 12. Abinda muka faɗi Allah ya sa ya zama fansa zuwa ga ruhin iyayen. Allah ya ba mu albarkan Shehu, albarkan Shehu da marin mu yi kyau. Duniya Allah ya sare mana, lahira Allah ya sare, kuma zalika ala Allah ya aziz. قال صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يغتال بالمكيال الأوثان والعجب فليقل آخر كلامه من مجلسه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.